Dukan yabo da jinjina su tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki. Yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. A daidai lokacin da ƙasar Nijar da Najeriya da sauran ƙasashen da ke ƙawance da Najeriya a ƙarƙashin ƙungiyar ECOWAS ke ƙoƙarin faɗawa cikin rikicin yaƙi, wanda malamai suke ta tsoratar da hatsarin yaƙi a wanda da zai fara da farko mai kyau kamar yadda budurwa take tasowa ƙyalƙyal, ƙarshe ya koma fitina da musiba kamar yadda budurwa take koma tsohuwa tukub ba ta da kyan gani. Suna ta jan kunnen mutane, suna ba da misali da wasu ƙasashe. Amma duk da haka fitintunin na ta kai komo kamar ana ta ƙoƙarin dole sai an wato ko afka cikin wannan yaƙi, duk da yake abin ya zo da sauƙi-sauƙi zuwa yanzu saboda ƙin amincewar sanatoci na Najeriya da wannan ƙuduri wanda jagoran ECOWAS Bola Ahmed Tinubu ya gabatar a majalisa. To a daidai wannan lokacin yaƙin Rasha da Ukraine na ƙara ɗaukar zafi, musamman tun daga mummunan harin da Ukraine ta kai akan wani jirgin ruwan soji na Rasha, wani jirgin ruwan Rasha na fararen hula kai wanda ke zirga-zirga a cikin Black Sea a kusa da Crimea, inda Ukraine ta kai hari ta sama, ta kai harin makami mai linzami a kan wannan jirgin ruwa, wanda hakan ya fusata Rasha. Rasha ta ci alwashin za ta ɗauki fansa, za ta bai da martani mai zafi kan wannan mummunan hari. Ba laifi in saka mana bidiyon yanda wato aka ga wancan wato jirgi mara matuƙi na Ukraine ya kai farmaki akan jirgin ruwan Rasha, wanda yake sun ce jirgi ne na fararen hula. Haƙiƙa wannan farmaki bai wa Rasha daɗi ba matuƙa, hakan ce ta sa Rasha ta ci alwashin mai da martani game da wannan hari da aka kai mata. Kamar yadda kakakin ma'aikatar harkokin wajen ƙasar Rasha, wato Maria Zakharova, ta wallafa a shafin manhajar Telegram, shafinta na Telegram, ta aika da saƙo cewa sam babu wata hujja da za a kawo domin kare irin wannan ɗanyen aikin, babu makawa sai an hukunta waɗanda suka aikata laifin, a cewarta. To fa bayan 'yan awanni da cin wannan alwashi, a jiya Rasha ta kai farmaki zuwa ga Ukraine, inda ta kai hare-hare har guda 70, kamar da Ukraine da kanta ta ambaci cewa Rasha ta kai farmaki da jirage marasa matuƙa kimanin guda 70 waɗanda suka yi wato ruwan wuta a wasu sassa na birnin Ukraine, kamar da Zelensky da kansa ya ambata. Wani rahoton ya ce an kashe kimanin mutum shida. Sai dai abin da Zelensky ya faɗa a kamar da za mu ji a wata majiyar a gaba, wato an kashe mutane da yawan gaske, sannan kuma an raunata wasu kamar da Zelensky ya shaida da kansa. Wannan farmaki da Rasha ta kai, kamar da aka ambata, ya yi sanadiyar wato rushe manyan gine-gine tare da wasu kadarori na gwamnatin Ukraine, gami da raunata wasu tare da aika wasu barzahu. Bari mu gabatar muku wani ɓangare na maganganun wasu daga cikin mahukuntan Ukraine inda suka yi kirari da wannan mummunar asara ko wannan tsautsayi da ya faɗa musu. Mataimakin shugaban hukumar soji na yankin wato Khmelnytskyi mai suna Serhiy Turan ya ce igiyoyin makamai masu linzami guda uku sun faɗa kan yankin Starokostiantyniv, inda suka rusa gine-gine da dama. Haka zalika shugaban ƙasar Ukraine Zelensky da kansa a wani gidan talabijin ya bayyana cewa wato Rasha ta kai miyagun hare-hare da makamai masu linzami akan cibiyoyin ƙera injinan jirage mai suna Motor Sich a yankin Zaporozhye. Bari mu saka muku tarjamar abin da Zelensky ya faɗa game da wannan batu, inda ya kurari ga Rasha, ya nuna cewa duk abin da Rasha take yi tana wahalar da kanta ne, ba za ta taɓa canja musu ra'ayi ta tursasa su su aikata abin da wato ba su niyya ba ta hanyar amfani da ƙarfi.
Сьогодні стався черговий російський
Yake cewa a yau Rasha ta sake kai harin makamai masu linzami a kan ƙasarmu, sun kai hari kan Motor Sich da kuma yankinmu na Khmelnytskyi. An ci nasarar kakkaɓo wasu makamai masu linzami. Muna jinjina ga jami'an tsaronmu na sojin sama. Sai dai a sani cewa ko sau nawa Rasha za su kawo mana hari, babu abin da za su iya yi wa maƙiyansu. Don haka muna nan kan bakanmu, za mu ci gaba da kare 'yancinmu domin ƙasarmu Ukraine da dukkan al'ummarmu. Kuma Rasha ba za su iya canza dokar ƙasarmu ta hanyar hare-haren ta'addanci da tashin-tashina ko kuma kowace irin barazana ba. Haka zalika, Zelensky ya ce Rasha ta kai hari akan titin jirgin ƙasa da ke kusa da Kharkiv, wanda hakan ya sabbaba kashe mutane masu yawa tare da raunata wasu.
To ƴan uwa, ku duba yadda yaƙin Rasha da Ukraine ke ƙara muni, kuma aka ɗauki lokaci ana ta tafka wannan yaƙi wanda ake jin tsoron zai ɗauki shekaru masu yawa kafin a kawo ƙarshen wannan yaƙi. Da yawa irin waɗannan fitintunin idan suka kullu, kafin a ce sun mutu tufa za a ɗau lokaci, domin za a yi ta samun ɗaukar fansa daga ɓangaren gwamnati lokaci bayan lokaci. Wani lokacin su kansu fararen hula irin wannan adawa takan shafe su, a samu irin waɗannan hare-haren na ɗaukar fansa a tsakaninsu. To wannan shine hatsarin yaƙi, shine musibar da take tattare da yaƙi. Idan muka duba za mu ga Rasha tare da ƙarfinta da ainihin ƙarfin tanadinta da tattalin arzikinta wanda ba za a taɓa kwatanta Ukraine da ita ba. Duk da haka fa za ka ga ita kanta Rasha wannan yaƙi baya mata daɗi. Domin ko a jiya Rasha ta hana jirage tashi da sauka a babban filin jirgin babban birnin Rasha Moscow, wanda shine na biyu a cikin ƙasar, sakamakon wasu hare-hare da aka kai a kusa da wato birnin na Rasha Moscow. Wannan hare-hare sun tashi hankalin Rasha, sun sa Rasha ta ɗauki matakin hana jirage tashi domin jin tsoron abin da ka iya biyo baya. To kaga zaman lafiya, in ji Bahaushe, ya fi zama ɗan sarki. To wannan ya isa ya zama darasi ga Najeriya da Nijar game da yadda makiya yankunan ke ƙoƙari su zugo su su faɗa cikin yaƙi. Ana kallon abin mai sauƙi, to fa idan ya zo, wanda yake ji yana da ƙarfi sai ya raina ƙarfinsa, wanda kuma ake ganin da can ƙarfinsa bai kai ba, to sai ya ƙara rauni akan rauni. Gaba ɗaya yaƙi ba alkhairi ba ne, musiba ne. Allah ka tsare mu daga sharrin masu so su kulla yaƙi tsakanin Najeriya da Nijar.
Game da 'yan uwanmu na Nijar, muna roƙon Allah ya zaunar da Nijar lafiya da sauran ƙasashenmu baki ɗaya. Allah ya saukar da aminci, Allah ya tabbatar da alkhairansa a cikin wannan ƙasa mai albarka. Kamar yadda malam ya ambata, ƙarin jan hankali a taƙaice game da 'yan ƙasa cewa duk abin da za ku yi, ku yi ƙoƙari ku yi abin da ƙasar ku za ta zauna cikin aminci. Kar wani ya sa hannu kan abin da zai zama fitina da rashin zaman lafiya a cikin wannan ƙasa taku mai albarka. Game da abin da ya shafi ƙasanmu, abu na farko roƙo ne da kuma jan hankali ga gwamnatinmu ta Najeriya da kuma duk wanda yake da ruwa da tsaki game da al'amarin ƙasa ko al'amarin tsaro, cewa ku ji tsoron Allah, ku duba al'amarin ƙasar Nijar. E, afka ma Nijar da yaƙi ba wani abu da zai haifar wadda yake ɗauke da maslaha. Wannan wani abu ne da yake bayyananne ga duk wanda ya san ƙasar, ya san kuma alaƙar mu da ƙasar. E, alaƙar mu da Nijar alaƙa ce kamar ta ƙasa ɗaya. Duk wanda ya ɗauka akwai wani abu da zai faɗa wa Nijar bai shafi Najeriya ba, to bai san Nijar ba, bai kuma san Najeriya ba.
Gaskiya ne.
Alaƙoƙi masu ƙarfi suna tsakaninmu. Akwai alaƙa na makwabtaka. Watan doktor, idan aka ce za a kai hari a ƙasar Nijar, ba bambanci a ce za a kawo hari a Najeriya, musamman arewacin Najeriya, ga wanda ya sani. Kamar mutum ne ya kunna wuta ya tashi a gidan makwabcinsa. Ko wutan nan bai tsallaka ya shiga gidan ba, wajen kashe wutan gidan makwabcin dole abin sai ya shafi gidanka.
Gaskiya ne.
Ba wata fitina ba a taɓa yi ba da ta tashi a nan ƙasan wadda ba ta shafi Nijar ba. Duk kuma abin da zai shafi Nijar sai ya faɗo Najeriya. Mun shiga Nijar lokacin da aka yi rigingimin Boko Haram, kaga wato tsangaya tsangaya, ma'ana wuraren gudun hijira na mutanenmu da suka fantsama zuwa can. Kai ka ɗauka abun a can ya faru, tare da cewa a nan ya faru. Saboda haka duk abun da za a ce yaƙi ne a Nijar, wallahi ba abin da zai kuɓutar da Najeriya, musamman arewacin Najeriya, daga wannan yaƙi. Abu na biyu shine alaƙa ta auratayya ta yi ƙarfi a tsakaninmu da mutanen Nijar. Sun auri 'yan Najeriya, 'yan Najeriya sun yi aure daga Nijar. Alaƙa ta addini, alaƙa ta al'ada, alaƙoƙi na tattalin arziki.
Ta tattalin arziki.
Ni ba ni ji idan na shiga Nijar kamar na shiga wata ƙasa ce ta daban.
Gaskiya ne.
Domin irin rayuwar da muke yi a nan ita ce a can ake yin ta.
Gaskiya ne.
To idan har aka kau da kai ga barin waɗannan abubuwa, to tabbas wannan abun ba zai tsaya akan Nijar ba ne, wannan abu ne da yake buɗaɗɗe. So duk abin da ya shafi Nijar ya shafi Najeriya, duk abin da ya shafi Najeriya ya shafi Nijar. Saboda haka muke roƙo ga su 'yan majalisunmu da dukkan masu ruwa da tsaki masu iya ce wani abu, waɗanda suke ba da shawarwari akan abin da ya shafi tsaro, su sa baki game da wannan jagoranci da Najeriya za ta yi domin kai hari jamhuriyar Nijar, waton a dakatar da shi, domin ba wani abu da zai haifar in ba mafsada ba.
Na'am.
Shi yaƙi tun da daidai gwargwado irin abubuwan da suke faruwa mun gaggani, mun ga abubuwan da suka faru a Chadi, yanzu yana faruwa a Sudan, Mali sun yi, ganan ƙasashe da yawa. Ko ba komai abin da ya faru a waɗannan ƙasashe, ai za mu iya fahimtar wani abu mu ma da za mu iya ce wani abu a game da abin da ya shafi irin waɗannan. Wato idan aka ce za a kai hari Nijar domin kawar da wata gwamnati a kawo wata gwamnati, wato duk wanda ya yi tunani za a yi ture kaza ebe koyi ne, wato za a je a canza gwamnatin ne kawai, in an canza a wuce a tafi, wallahi bai san fitina ba. Wani abu ne da in aka fara shi, wallahi Allah kaɗai ya san shekarun da za a ɗauka ana wannan abun. Sannan waɗannan ƙasashe namu suna kewaye da kwantattun 'yan ta'adda wadda suke jiran dama irin wannan.
Gaskiya ne.
Doktor, daga lokacin da aka ce an kai hari Nijar, wallahi kamar lasisi aka ba wa masu safarar miyagun makamai ya bazu a cikin Najeriya da Nijar. Kamar lasisi aka bayar ma 'yan ta'adda su samu wajen da za su baje kolinsu. To sai kaga ƙarshe an shiga wani abun da Najeriya ta ji jiki, Nijar ta ji jiki, ƙasashen da aka gayyata a ciki su ma sun ji jiki. Amma dai wadda za su fi ɗanɗana wannan abun bayan Nijar shine Najeriya. Saboda haka tsakani da Allah muna jan hankalin shugabanninmu da jagororinmu cikin abin da muka sani, muna muku nasiha don Allah a tsaya a duba abin yadda za a warware wannan matsala a cikin tattaunawa da kuma abin da ya dace. Yanzu abin da yake faruwa, muna jin maganan wuta sun fada su a wani sassan sun fada cikin matsalan wuta, maganan abinci, maganan abubuwa na kasuwanci da ake shiga. Wannan abun ba fa zai sauka akan su sojawa ne kawai ba, su al'ummar kasan wadda ba su ji ba ba su gani ba, su ne abun zai shafa. Saboda haka muna nasiha da kuma jan hankali game da waɗannan abubuwa da suke faruwa. Don Allah jagororinmu, shugabanni, ku duba wannan al'amari, a zauna a yi mishi nazari, a zauna a wato a yi tunani na natsuwa, domin kar a zo a shiga abin da gobe ko jibi za a zo ana cewa da an sani da ba haka aka yi ba. Allah ya sa mu dace.
Amin.
Allah ya sa mu dace.
To alhamdulillah, da wannan ne muka zo ƙarshen wannan nasiha.